Matasa ina mafita?
Comrade, barka da shigowa cikin shirin Matasa Ina Mafita.
Barka ka dai, Malam Usman Ma'azu.
Za mu tattauna ne akan jam'iyyar ka ta APC, musamman a daidai gaɓar da ta samu babban gibi a jihar Zamfara na fitar ɗaya daga cikin manya-manyan jigajigai a jam'iyyar, wato Sanata Kabiru Marafa, daga jam'iyyar, wanda mutane suna ganin kamar babban gibi ne ga jam'iyyar ku ta APC. A matsayinka na ɗan jam'iyyar APC, me za ka ce akan wannan batu da mutane suke kallo?
Haka ne, gaskiya jam'iyyar APC, Sanata Kabiru Garba Marafa ya fito da bakin shi ya gaya ma duniya cewa ya bar jam'iyyar APC bisa yana ganin akwai abubuwan da aka yi ba daidai ba, wanda dama jam'iyya ta al'umma ce, al'umma su ne jam'iyya. Kowa yana da damar ya yi abin da yake so, ya zaɓi jam'iyyar da ke so a Najeriya. Constitution ɗin Najeriya ba da dama.
Ya ƙara da cewa zai yi wa jam'iyyar APC asaran ƙuri'a miliyan 1 daga jihar Zamfara. Wannan ba ka ganin babban naƙasu ya ɗauko wanda zai kasara jam'iyyar ku, musamman a jihar Zamfara?
To wanda ya yi barazanar zai rasa, zai hana ƙuri'a miliyan 1 a Najeriya, a Zamfara State, ina ma ƙuri'a miliyan 1? To jita muna da ƙuri'a miliyan 1. Shi me yasa ya kasa cin sanatan shi? Ward ɗin shi ta 'yan doton daji bai huci ta ba. Ward ɗin shi ha, mahaifar shi, ward ɗin shi inda an kai shi, garin shi, ya kasa cin ward ɗin shi. Abdulaziz Yari Abubakar ya ci ward ɗin shi, Bello Muhammad Matawallen Maradun ya ci ward ɗin shi, amma Kabiru Garba Marafa ya kasa cin su. So in har da gaske yana da capacity na ya cire mana ƙuri'u miliyan 1, to me yasa ya kasa cin sanata ɗin shi?
To amma Tinubu ai bai ci Legas ba kuma ya ci shugaban ƙasa.
A'a, ya ci ward ɗin shi.
Ba jiharsa ba ce?
Ya ci ward ɗin shi.
Ai Legas
Ya ci local. Ana magana ward ɗinka, asasa ka inda hake.
Idan ana magana ta magana da kake yi, shi yanzu Tinubu ai shugaban ƙasa ya zama. Kuma ya zama shugaban ƙasa sanadiyan ƙuri'un raguwan jihohi ne, haka ne?
To shi Tinubu baka ma haɗa shi da Marafa.
Saboda me yasa? Ba ɗan siyasa ba ne?
Ya kafa mutane a Najeriya, bai taɓa faɗa da yaron shi ba.
Shi ma Marafa ya sama wa mutane aikin yi.
Suwaye? Na gaya maka wanda a technical assistant ɗin shi, Abubakar Sadiq, ina ga masters ma yana da, wallahi yana nan bai samu mai aiki ba. Akwai administrative officer ɗin shi, Abdulkadir Mijin Yawa, ya ƙara digiri, ya kai kusan shekara kusan 40, wallahi bai samu mai aiki ba. Akwai DG New Media ɗin shi, Shamsu Kasida, yana da national diploma, bai samu mai aiki ba. Akwai chairman shi na local government kwara tara, babu wanda samu aiki. Ya samu mutane aiki, abu ne mai kyau.
Amma an ce ya fi kowa samawa a ba matasan jihar Zamfara scholarship a cikin sanatocin Zamfara.
Distinguished Senator Tijjani Hayya Odi ya shekara 4 ya fi shi komai.
Scholarship fa?
Har da scholarship ta ina? Wani scholarship ne samun mutane?
PTDF.
PTDF jarabawa ake yi a ci. Yanzu ni na ƙara masters, idan na ƙara masters ɗina zan yi dama in je in interview ta federal, ta PTDF in ci, ko England ko France ko Germany. Jarabawa ce, ɗan talaka na iya zuwa ya ci, ba wai wani zai ɗauko kai saman ka ba.
Amma yana tsayawa tsayin daka ya ga an yi wa 'yan yankinsa adalci a PTDF.
To ai wannan shi ake cin wakilci. Kuma ko yanzu
A wannan ka yadda wakili ne na gari a wannan ɓangaren kenan.
A'a, wakili nagari wanda zai ɗauki ɗan talakawa ya rungumo su ya samu masu aiki. Duk nan da muna cikin magoya bayan shi. Na yi NCE.
Da a makance ka bi shi kenan?
Na yi NCE, na yi digiri.
Lokacin da ka bi shi A'a, lokacin da ka bi shi idan ka ne makance?
wallahi bai samu aikin yi ba. Muna cikin jam'iyya guda, muna ga cewa duk ɗan jam'iyyar mu namu ne, amma da mun ka fahimci shi ba haka ne ka nufi ba.
Yanzu idan ina cikin jam'iyya, ko ba daidai nake tafiya ba, ya kamata a bi ni?
A'a, za mu janye ma. To ai shi abin da ya faru kenan yanzu.
A to kana
magoyan bayan shi, shi yasa ai magoyan bayan shi suka ta janye mai yanzu, saboda sun gano makance yake. Shi kan shi kawai kaso, shi kawai kaso ya zama jagora.
Amma Comrade Kakaki, ka yadda Sanata Kabiru Garba Marafa ya ba wa jam'iyyar APC gudunmawa a jihar Zamfara?
Gaskiya a nan wurin Sanata Kabiru Garba Marafa, jam'iyyar APC ita ta bashi gudunmawa.
Ba shi ya bata gudunmawa ba.
Kwarai da gaske. Na ɗai, fom na takarar sanata Sai me Bello Muhammad Matawalle Maradun, yanzu ministan tsaro ne, tsohon gwamna, shi ya sanya fam, ya ba shi kuɗi, ya ba shi motocin kamfen. Bai da gidan da zai zauna a cikin garin Gusau. Shi Bello Muhammad Matawalle ya sai gida, ya tare a Presidential Lodge na cikin Government House ne ya zama. Kuɗin kamfen aka ba shi kacaukau. Shi Bello Muhammad Matawalle Maradun ɗin gari ka gani, kujerar shi ta coordinator na Tinubu an kashe Tima 2023 ta Zamfara State ya ɗoka ya ba Sanata Kabiru Garba Marafa domin a zauna lafiya, saboda Kabiru Garba Marafa ko san shi mutum ne mai rigima.
A yanzu da gwamnatin PDP take jagorantar jihar Zamfara, wanda Dauda Lawal yake jagoranta a matsayin gwamna, ba ka tunanin idan shi Sanata Marafa ya koma ya haɗa kai da gwamna su yi wa jam'iyyar APC babbar illa a jihar Zamfara?
Shi gwamna na yanzu, Gwamna Dauda Lawal Dare, bai yadda ya anshe shi ba, saboda menene? Ya ga Mahmudu Aliyu Shinkafi mai gidan shi ne ya faɗa da shi baran baran, Abdulaziz Yari mai gidan shi ne ya faɗa da shi baran baran, the distinguished Senator Ahmad Sani da Kura mai gidan shi ne haka ne yayi. Bello Matawalle ƙarshe kenan da ka wanda yamma Marafa abunda ko haihuwarka an kai iyaka shi kenan, ya baka SSG, ya baka commissioner, ya baka permanent member, permanent commissioner, senior special assistant, special advisors da sauransu. Da ƙarshe ka dawo ka abun gaɗin shi. To yanzu abun da ake ciki, mutane da ka takamana da suwa, shi Kabiru Garba Marafa ɗin sun ce ba za su bi shi ba, sun yi zaunan su APC. Akwai technical ɗin shi gaba ɗaya na kwamfuta ɗin shi.
Ba zai zama cewa duka ba za su bi shi ba.
To yana da camama guda 14, guda tara sun yi zaunan su APC, sun ce ba za su tafi ba. Guda tara sun yi zaunan su ba za su tafi ba. Kingi suna nan za su tafi.
Ba ka tunanin shi kaɗai zai iya jagorantar jam'iyya kuma ta yi nasara?
To ai da ma shi ko da yaushe shi so yake shi ɗaya a jagora. Shi bai yadda a mulke shi ba, bai yadda wani ya mulke shi ba. Kuma mu mun sani da cewa Allah Subhanahu ta'ala shi ya tsara mulki, kuma dole mu ma shugabannin da'a.
To me yasa yanzu ba za ku rarrashe shi ya dawo, saboda barinsa jam'iyyar takun ai kaman jam'iyyar ta ƙara komawa baya ne, ganin cewa kuma a shekarun baya ma ana zargin jihar Zamfara a jam'iyyar APC rashin haɗin kanta shi ya janyo har gwamnatin PDP ta zo ta ci zaɓe a wancan lokaci?
Masha Allah. Wato shi Kabiru Garba Marafa kan shi kawai yake so. Duk yanda ka yi da shiya ka jawo shi, ka yana cikin rana ka sa shi cikin inuwa, sai ya koma ya yaƙe ka. Da ya ƙare da ƙarshe 2019 koma ya yi yana faɗa da Abdulaziz Yari, duk abubuwan da Abdulaziz Yari ya mai.
To baka gani lokacin ya kawo ƙarfi, ya kamata shi ma Abdulaziz Yari ya masa biyayya ya bi shi, tunda shi ma ya bi Abdulaziz Yari a baya?
A'a, ai Abdulaziz Yari ya hi Marafa. Marafa fa gami da haka ya fita yana cewa ya fi Abdulaziz Yari ilimi, ya fi shi kuɗi, ya fi shi wayewa. To shi kuma dattijo ne, baya magana, bai replying ɗin shi, saboda a shekarunsu mutum ya haura shekara 60, 50 zuwa 60, bai kamata ya to yana cece ku ce na hika ilimi, na hika boko, na hika wayewa ba. Abdulaziz Yari na mahaddacin Qur'ani ne, yana da certificate, yana da diploma, yana da HND. Kai yanzu ina baka labari, yana da degree na England, yana da masters a England. Shi kuma distinguished Senator Kabiru Garba Marafa diploma kawai ci gare shi, sai ya je HD, ma'ana higher diploma, ba national ba, higher national diploma ba ce yayi.
Higher diploma.
Higher diploma ce yayi, amma da yake yana da baki kullum haɗin yake kaza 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 kaza, yadda ya haɗa da shi ya.
Comrade Kakaki, wane jan hankali za ka yi wa 'yan jam'iyyarku musamman na APC wajen ganin kun yi iya ƙoƙarinku ba ku yi asaran wannan ƙuri'a miliyan 1 da Sanata Kabiru Marafa ya ce za ku yi asara ta sanadinsa ba?
Wallahi bari in gaya ma, jam'iyyar APC ta ɗau saiti saboda tafiyar Kabiru Garba Marafa. Yanzu hakula annushuwa maka muna cikin jin daɗi. Saura ɗan uwan shi guda na nan, muna son shi ma ya ta hayati, yana nan sabin rep ne, shi ma ta hayati zai yi. Shi kenan mun koma to na maina, za mu kwantar da hankali, mu haɗin kai, dama mu adda al'umma. Ai an yi by election.
Amma duniya ta yadda.
Yanzu mun ci zaɓe.
A Najeriya an yadda
Bari in kai ƙarshe, muna da waɗanda za su yi replacing ɗin Kabiru Garba Marafa a Central Zone.
To amma ka yadda dai gogewa da zama cikakken ɗan siyasa da daɗewa a siyasa tana sa ɗan siyasa ya zama ya jagoranci tawaga kuma an yi nasara?
Wannan 21st century, wannan era ɗin muke, ƙarni na 21, mutum wanda ba kowa ba yana iya zama wani. Dama Allah Subhanahu ta'ala Yana ɗauko mutum rayayye, matacce ya kawo shi cikin rayayye. So a jam'iyyar APC yanzu wannan gaban mai ci, Sanata Kabiru Garba Marafa, mu jin daɗinmu ne ya tafi, mun rabu da ƙaranga. Jam'iyyar mu ta ɗau seti, za ta tafi lafiya lau. Muna da wanda za su replacing ɗin shi. Yanzu bari in baka misali, a Central Zone akwai matashin ɗan siyasa, Honorable Yazid Shehu Ɗan Fulani.
To amma Yazid Shehu Dan Fulani, baka ganin cewa in dai za a kalli gogewa a siyasa da daɗewa da kuma ilimin siyasa ɗin, shi Sanata Kabiru Marafa ya fi shi?
A'a, bari in baka wani abu wanda zan gwada ma cewa gogewa ya fi shi. Ana fara leadership daga gida. Yazid Dan Fulani matan shi huɗu, jagora ne tun daga cikin gidan shi. Sannan Kabiru Garba Marafa ya yi kwamishina, Yazid Dan Fulani ya yi kwamishina. Kaga sun tafi daidai. Idan ana magana gogewa, zaka ja ai shi Kabiru Garba Marafa ko ina ya zai nuna shi dan boko ne, miye da sauransu.
Amma ai shi
Shi Yazid Dan Fulani fa a digiri din shi na farko a England ya yi shi, na biyu a England ya yi shi. Yana da kusa-kusai, yana da gogewa aiki. Yadda Kabiru Garba Marafa ya aiki a gwamnatin tarayya, haka shi ma ya aiki a gwamnatin tarayya, zuciyar gwamnati gaba ɗaya.
Amma dai ba zai dai kai shi daɗewa a cikin yanayin tafiyar da gwamnati ba.
inda kuɗin suke, Central Bank ne ya aiki kuma ya ƙare lafiya lau. A'a, to ai Kabiru Garba Marafa za ka ga yana haran shekara 65 har abin da ya sama. Shi kuma yanzu shi Dan Fulani 40 ne abin da ya abin ga yanzu ka tasowa, kuma ya fi shi. Saboda menene? Kabiru Garba Marafa yana samun mutane aiki. Yanzu kwanan nan aka yi mai MD, aka yi mai na hukumar inshoran manoma. Daga zuwan shi ya samu sama da mutum tara aiki cikin wata 3, kuma akwai wasu nan zai kawo musu, ya samu musu aiki. Ya gina masallatai a cikin garin Gusau, ya kai mutane sun yi umara, yana ba da insurance na lafiya. To da ƙarshe abin da ka so in nuna ma cewa waɗannan abubuwan suke sa al'umma su ji suna son mutum. Dan duk wanda ke tausan al'umma, wanda ka kawo ma al'umma ci gaba, shi al'umma suke bi a wannan siyasa ta yanzu. Shi kuma Kabiru Garba Marafa ya tsuke aljihun shi bai bayawa. Na kalubalanci Kabiru, distinguished Senator Kabiru Garba Marafa da dukkanin kingin ragowar yaran shi da suka rage.
Idan na fahimci, Comrade, kai yanzu kana goyon bayan rajin matasa da suke magana akan cewa manyan mutane da suka daɗe a siyasa su koma gefe su ba matasa jagoranci, saboda bayanin da kake akan Yazid Dan Fulani kenan. Cikin minti 1 nake so ka bani wannan amsa domin mu naɗe tabarmar shirin.
Idan abun da ake nufi manyan mutane, ko yaro ne yana zama babban mutum idan yana kama kalmar shi, yana da adalci, yana da biyayya, yana da nagarta, yana da tsoron Allah, yana iya ta da shugabanci, ya zama babban mutum. Ni yanzu matashi ne, zan zama babban mutum idan na jagoranci abu. So duk wanda ke iya jagoranta al'umma, ya masu adalci, ya yi representing aspiration ɗinsu tun daga state har zuwa national level har international level, jagora ne, zai iya tayar da al'umma. Shi yasa na gaya ma muna da waɗanda za su replacing ɗin shi. Wannan matashin da naka gaya ma ya yi replacing ɗin Sanata Kabiru Garba Marafa. Bye bye Ummu ta gaida Aisha, mun gode, Allah saka alheri wurin madda ya bamu APC, mun gode matsalolin da ya bamu, kuma ya tafi da abin can wurin ADC da ka sun ya tafi ba za ta anshe shi ba, saboda wanda ke shirgima yana nan ADC, Injiniya Ibrahim Shehu PhD yana nan ya riga shi haɗa ADC. Akwai MD Abubakar, tsohon inspector general, ya haɗa ADC. To ya tafi can, ina zai tafi?
Amma kuma idan mutum ya cika cikakken ɗan siyasa, bai kamata ya raina adawa ba.
Ai ba rena adawa ba ce. Ai Abraham Lincoln na America haka aka ta yi da shi har ya kai labari. Mu ba rena adawa muka yi ba, muna kallon wanda zai zama muna maslaha cikin jam'iyyar mu.
To menene idan kuka bashi haƙuri ya yadda?
Al'umma ba su yi ne saboda ward ɗin shi ma ya kasa ci. Ai nan za ka ga akwai matsala. Duk wanda kasa cin ward ɗin shi, mazaɓar shi, ai bai iya shugabantar al'umma.
To da yake shirin na matasa ne, zan so a ce ka yi wani tsokaci game da halin da rayuwar matasa suke a Najeriya.
Matasa, lokaci ya yi, musamman wannan lokaci da muke ciki yanzu na hukumar zaɓe ta ba da dama kowa ya yanki ƙuri'a. Idan muka yi amfani da wannan dama muka je muka yanki ƙuri'o'i, waɗannan ƙuri'o'in su ne 'yancinmu, su za su ba mu damar mu kawo shugabanni na gari. Yanzu matasa muna da damar da za mu makama mafita.